Lafiya lau. Ya mai gidan naki?
Ya fita.
To ya zaman naku?
Zama sai a hankali. Ci da ƙyar sha da ƙyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya zo ki bashi wannan.
Wannan takardar kuma na me?
Dakata. Saƙon abin da yake tafa da ni yana cikin wannan. Idan kika bashi zai sanar da ke koma menene.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai rauni ba. In ana da rai ba za a guje wa aure ba. Me ake yabo ba halin mahaƙurci ba, zuciya da so ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba.
Takardar me ce wannan?
Wani mutumi ne ya sallama na fita, ya ce na baka idan ka dawo, ban san ko waye bane.
To shikenan, ba an duba.
Ba aure.
Lafiya?
Inna lillahi.
Me ya faru? Kai, amma gaskiya na yi nadama da ban buɗe na ga abin da ke cikin takardar nan ba. Wallahi bari ya dawo. Sai na karɓe takardar nan na buɗe na ga meye ne a cikin shi. Za ka dawo.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Wajen ka na zo game da abin da ke ƙunshi a cikin takardar nan.
Dakata. Ba na son jin komai daga gare ka. Abin da nake so ka aiwatar da abin da na umarce ka akan wannan takarda. Idan wani abu kake buƙatar taimako, a matsayina na mahaifinka zan iya maka abin da duk ban yi wa kaina ba.
To shikenan baba.
Ka je ka aiwatar da umarnin da na rubuta akan wannan takarda. In ya so duk abin da kake buƙatar wani taimako da kake nema daga gare ni, ka zo insha Allah zan aikata maka in dai bai fi ƙarfi na ba.
Ki yi cefane.
500. Me zan yi da 500?
500 ki cefane mana. Duk fa kayan abinci mana da shi. 500 wannan na baki ne ki ɗan yi wani abin da ita. Duk wani abu akwai shinkafa, akwai dankali gashi nan, ga wake, ga kayan abinci komai akwai enough. Amma ki ce min 500 to me kike so miki? Ba kya duba yanayin kasuwa ne? Kin ku san yanzu yanayin da kasuwa muke ciki? Wallahi mu ma zaman haƙuri muke. Ina so ki gane wannan.
Ba mu shirya haka ba. Ta yaya zan yi rinka dan samun yan canji na a cikin wannan kuɗin?
Yan canji? Dama dan ki samu yan canji da ni ne? Shine kike ta mun wannan abubuwan? To ai sai ki mun bayani, ni ba wani abu ba ne ba wannan. In duk ran da Allah ya sare sai in baki. In kuma wani problem ɗinki ne, wani problem kike da shi da ban sauke miki ba? Me kike buƙata?
Dakata, dakata. Maneji, maneji, maneji.
Wallahi ba zai yiwu ba. Haba. Tab. An isa? Wallahi ba ta sabuwa.
Ko me yasa kike min haka ne? Duk lokacin da na zo shimfiɗar ki sai ki tashi ki koma falo. Wai me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne fa. Ke matata ce. Me yasa kike min haka?
Dakata malam. Ka biya ne?
Ni mijinki ne fa. Ke matata ce. Aure muka yi fa da ke. Au biyan ki zan dinga yi?
Kwarai kuwa.
To nawa zan dinga biyan ki? Ba ma nawa ne zan dinga biyan ki?
Oh.
Tun da haka kike so.
Sai ka kimanta ka gani.
In kimanta? In kimanta kamar yaya? Sai ki gaya min tunda ba aure daura mana aure aka yi ni da ke ba. Gwara ki mun bayani. Ki gaya min abin da zan baki. In dai zan taka in zo gurin da kike, ki tashi ki bani guri. To ki gaya min yadda kike so in yi miki.
Daura mana aure aka yi ni da kai.
Eh.
Amma ai sadakin da ka biya a gaban idon jama'a ne. Na riga na gaya maka, ka biya. Ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya. Sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni kina nufin sai na dinga biyan ki tukunna? Kin kusan abin da zaki jefa kanki a ciki?
Daga na nemi haƙƙina?
Haƙƙinki in biya sadakinki a gidanku, ki ce min haƙƙinki? In biya sadakinki sannan ki ce min haƙƙi?
Idan ka shirya biya na, sai ka kimanta ka ga abin da ya dace ka rinka bani a hannu, sannan ka rinka nufin aure na. In ba haka ba kuwa, na rinka zama a falo kenan kana kwana a cikin ɗaki kai kaɗai.
Kina ina? Kina ina ne?
Kai, wai lafiya.
Fito, zo.
Mutum bai da aikin komai sai kiraye kirayen mutum. Me wannan?
Ki duba ki gani mana.
Takardar me?
Ki duba ki gani, za ki gani a ciki.
Wannan takardar nake son na gani.
Wannan?
Eh.
Baki da hurumin da za ki ga wannan. Dan haka ba zan baki ba, ki duba wannan dai da na baki.
Ka sake ni? Me na maka?
Ba umarni na ba ne, umarni ne daga sama.
Umarni daga sama? Wayo Allah, na shiga uku. Yau na shiga uku, ina zan shiga ne? Ina zan sa kaina? Na shiga uku.
Dakata. Ba na son ƙara jin maganarki. Kuma daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa inda nake. Abin da ya haɗa mu kuma ya riga ya raba mu da ki. Don haka ki tashi ki tafi ki bani guri.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure, rayuwa ba abin horo ba. Ha, ha, ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin yarinya ne Allah ya yi miki? A ce shi mutum ba shi da haƙuri?
Ki zauna ki yi haƙuri ki bi mijinki, abu ya gagare ki. Kin kaso aure kin zo kin zauna. Za ki zo ki zauna ni a gida kafaɗa da kafaɗa. Ko? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Ɗakin dai sai da muke zauna, kin dai ga ɗakin gashi nan. Wallahi ba ke a ɗakin nan. Ki koma can ɗakin ƙannen ki gayi can. Su matsa miki guri kike kwanciya da su. Wannan tabarma shi tabarman kwanciyanki. Kike kallo na? Kike kallo na? Shi kin mai rashin kunya a can. Kin gama masa fitsarar ki shine kin dawo gida da takardar saki. An sake ki. Wallahi kin bani kunya. Kin kuma bani mamaki.
Yanzu Umma, ni da ke kwanciya a saman katifa in rage ina kwanciya akan wannan tabarma.
Koma gidan mijinki sai ki hau abin da ya fi katifa, gado ma kenan. Amma wallahi wannan shine abin kwanciyarki. Wallahi baki isa ba. Ga auren nan ya ai mata duk a titi suna neman mazan, abu ya gagara ke kin samu mijinki, madadin ki haƙura abu ya gagare ki. Ana neman a shiga gida, ke kina neman fitowa. To kin fito ki zo ki zauna mu zauna tare. Tunda haka kike so. Sai mu yi rayuwa a cikin gida tunda ki Allah ba zai ɗaura miki haƙuri ba. A wannan irin rayuwar da ake ciki mai wahala mai tsadar nan, dan ba za ki yi haƙuri a kansa ba. Lallaba maza ake, ke kin kasa ganewa. Ki lallaba su ki bi su ku zauna. Ina faɗa a banza. Ya miki kyau. Yayi yayi, a'a, ina za ki samu miji ki zauna da mijin ki zauna da ke? Babu, ba ke ba miji. Ai dole mijin ke barki. A ba zai yi ba. Ina magana kina guduwa.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za.
Hajiya, kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri. Ni na san mutumin kirki ne kai. Na san halayyarka. Ɗabi'unka masu kyau. Shi na duba na ɗauki 'yan nan na baka. Na san waye kai a wajena. Ai a gabanmu duk kuka tashi. Waye zai kalli idon ka ya ce kai ba mutumin kirki ba? Ai kowa ya gani ya san mutumin kirki ne kai. Halai su na duba na ɗauki wannan yarinyar na baka. Na san waye ita a wajena. Ai halin ba ɗaya ba. Shi yasa na ɗauka na baka, a tunanina za ta gyara ɗabi'unta. A sai abin duk ba haka ba ne. Ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Tunda ita haka ta ga yafi mata zaman gida, ta zo ta zauna gani gata mu zauna a cikin gida. Tunda haka take so. Ai dama kowa da irin halayyarsa. Ai na san halin kayana. Ni na haife ta a ciki na fa. Ai na san ɗabi'unta, na san halayyarta. Ba ta da haƙuri kwata-kwata, ni kai na fa haƙuri nake da ita a cikin gidan nan. Amma saboda haƙurinka da kwantar da kanka da irin kamalar kai sa na ɗauke ta na baka. Amma tunanina za ta kwantar da hankalinta ta duba irin halayyar ta bi ka, sai duk abin ba haka ba ne. Ba matsala. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai haƙuri. Kai, kai. Na rasa ta inda zan faru. Na haɗa wannan aure ne don mu ji daɗi ga baki ɗaya, mu ƙara danƙon zumunci, amma kuma wannan ita baɗa min ƙasa a ido. Amma ka san me za a yi? Wannan auren da za ka yi na ji daɗinsa. Idan auren nan ya matso aka saka ranar da aka saka kwanakin suka zo, ka san ne akwai mantuwa. Ka tuna mini. Insha Allah ina da gudumawa ta. Da ni fa za a yi, karka sha'afa. A zo a gaya min. A zo a gaya min, da ni za a yi insha Allah. Allah Ubangiji ya ji kan hajiya. Allah ya ji kan hajiya. Na gode. La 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 la. Har da wannan duka haka? Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai, wannan yarinya kin cuce ni. Na samu yaro dan kirki na haɗa ki da shi kika walakanta ni.
Sai wallahi.
Allah ya kawa.
Allah kuwa.
Amma kin san wani shawara ne zan baki?
To ina jin ki.
Kar ki yarda ki tsufa gidan mijinki biki tara komai ba.
Kuma kin faɗa gaskiya fa. Ai bari in gaya miki wani abin da baki sani ba.
Na'am.
Ko kwanciya zai yi da ni, sai ya biya ni.
Haka ake so mana.
Ke In gaya miki ma, ina ƴan ƙananan kayan da ake wankewa.
Na fahimta.
Namiji wallahi har su sai ya biya.
Allah!
Allah kuwa.
Kawa kenan, haka ake so yayi.
Ke, abin da nake son gaya miki, gobe ki zo ki raka ni in je in buɗe account.
Allah ya kai mu.
Sai in rinka tara su. Kar in zo ina ajiye a cikin ɗaki zo ya min irin fafalin nan.
Wallahi haka na gani.
To.
Abin da ake yayi yanzu
Dan Allah da annabi ki zo da wuri gobe. Dan Allah fa.
Allah dai ya kai mu.
Kai, ina son ki wallahi, kina bani shawara mai kyau. To ki huta lafiya. Ki ga da su umma.
Dama, dama, ai na san abin da yake zuciyarki. So ke ki je ki kashe shi ko ki kashe ta. To wallahi idan kika kashe shi ko kika kashe ta, wallahi sai hukuma ta daure ki. Ni kuma da na haife ki, ni da na haife ki, wallahi tallahi sai na tsine miki albarka. Bayan tsine miki, duniya ta miki tofin Allah tsine, wallahi haka zaki susuce, ki lalace. Ke, ina za ki? Fito min a ɗaki! Fito! Fito min a ɗaki! Ki fito min miki a ɗaki, ba kya ji ne?
Umma ni, Umma ke kika haife ni ba.
Ni na haife ki? Ni na kaso miki aure? Zo ki zo, fita, fita, wuce, wuce, wuce min a ɗaki, munafuka. Ɗaki na, Allah ya sawwaƙe. Ki nemi gidan mijinki. Za ta kashe ni. Tun kwana na bai ƙare ba.
Ya na ganki ba walwala haka?
Wallahi ƙawata, kin san menene yake gaba ɗaya dagula min lissafi?
Sai kin faɗa.
Wallahi auren nan da zan yi gabaki ɗaya ina jin mama al'amarin ne.
Sabida me?
Sabida kin fa san matar shi ƙawata ce. Na san ta kuma ita ma ta san ni. Shine abin da yake damuna.
Shine matsala? Da sabida kin santa shine ba za ki aure shi ba? Sabida me? Ai yanzu ina gaya miki maza fa wahalar samu suke. Ke kin samu wanda zai aure ki, kuma ki ce wai kin san matar shi ko matar shi ki? Ai ni ina gaya miki, ko da a ce mijin antina ne, in dai musulunci ya halatta sai na aure shi. Zan aure shi. Ke kin samu ma?
To, shikenan, yanzu me ya rage mana?
Sauran kayan kicin da mu je mu siyo ba?
To, shikenan, ba damuwa. Yanzu abin da ya rage maganan kayan kicin ne ko?
Haka ne.
To mu je kawai.
Na gode.
Na godiya nake sosai.
Allah ya albarka.
Amin summa amin.
To bari
Ina tunatar da kai cewa idan ka samu ka dawo.
Ba ni ba aure.
Idan ma baka samu ba ka dawo.
Aure rayuwa ba abin
Saboda fata na a duniya shine ka ciyar da ni da halak komai ƙanƙantarsa, ba haramun ba. Saboda ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa duk jikin da aka ciyar da shi da haramun, ƙarshe wuta ce za ta ci shi.
To shikenan. Na gode fa.
Allah ya maka albarka. A da lafiya.
To.
A da lafiya. Bye bye.
Bye bye. Ki fita! Ki fita min daga gida! Ki fita! Ban ƙara ganin ki a gidan nan.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai rauni ba.
Kin ga. Ki haƙuri. Kar ki damu.
Kaga ba komai, ka je a da lafiya, Allah ya tsare.
To shikenan. Na gode, kin ji? Ki shiga ciki.
Umma, Umma, ina za ki je kuma da akwati haka?
Komai yayi farko zai ƙarshe.
Duk abin da yake faruwa baki sani ba?
Me ke faruwa, Umma?
Abin da aka yi kai a gidan duk jiya ba nan aka yi shi? Baki san kan cewa kuɗin ɗakin nan ya ƙare ba? Babanki ke biya. Tunda baya raye kuma ni nake biya yanzu, ni kuma ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya ba. Na haƙura. Ƙannanki duka na tattara su baki ɗaya, duka sun koma ƙauye jiya. Za mu je mu zauna a gidan mahaifinki da ya gina mana a ƙauye. Mu rungumi noma, gonan da muke mahaifinki bari ku dinga gona noma a cikinsa. Ke ma yanzu ki ɗauko kanki ki zo mu tafi ƙauye.
Gaskiya ni Umma ba zan je ƙauye ba.
Ba za ki je ƙauye ba? A na gano kin kaso aure saboda ki dinga yawon bariki.
Umma, bariki kuma?
To in ba bariki me zaki? A'a, zance fa ya zo da sauƙi. Ga ɗaki na. Sai ki zauna a ciki. Kiyateka zai zo an jima ya kulle ƙofa. Sai ki bashi kuɗin sa na kiyateka. Ki zauna a ciki, ki rinka barikin ki a ciki, ki kawo wanda ranki ya miki.
Haba Umma. Umma, wani irin bariki? Umma, ke kika haife ni fa, kin san halina fa.
Halinki? Ai wanda ya kaso aure ya zauna a gida ai kuma zance ya lalace. Kin riga kin saba da zaman gidan miji, yanzu kuma ba miji, ai kin ga sai bariki. Ki kawo duk wanda ya miki, ki kawo shi gidan ki aje shi ku dinga zama da shi. Allah ya shirye ki. Assalamu alaikum ƙawa.
Ki dalla ba wani kawa. Ai neman ki nake yi. Ko a lahira ma kar Allah ya haɗa ni da ke. Kika cuce ni, kika zo kika zaunar da ni nan, kika tsugunar da ni ina ɗakin mijina lafiya, kika rinka ɗaura ni a hanya mara kyau. Ina nan ina tunanin cewa kin ɗaura ni a hanya mai kyau ne. Don haka ki sa kafar ki ki fita cikin gidan nan kafin na maki rashin mutunci. Ki fita ki bar cikin gidan nan. Ba za ki fita ba? To jira ni in zo.
Kiya yi fushinki ki kare, ni dai ƙawar ce muna nan tare.
Na ce ki fita, ba za ki fita. Ki fita. Waye fita? Fita. Fita. Macuciya kawai. Kin raba ni da mijina, kin raba ni da mahaifiyata. Muna zaune zaman lafiya kalau duka da su. Ina son mijina tun daga ranar farkon kai ni. Kika daura ni a hanya mara kyau. Azzalima, ke ma sai kin haɗu da daidai da ke. Allah ya saka mu. Gashi mijina ma ba zai dawo gare ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru? Ki gaya min mana.
Ba komai.
Me yake faruwa ne? Kin ki
Ba komai, ba komai, mu je ɗaki kawai.
To shikenan.
Mu je.
Kuma ƙawata, shawara zan baki, dan Allah. Ki riƙe mijinki hannu biyu. In ya ce ki yi ki yi, ya ce bari bari, dan Allah. Mu kuma taya mu da addu'a.
To ƙawata, kada ki damu, addu'a kullum ina yi miki ita. Kuma batun kula da miji dama ina yi, amma tunda kin bani shawara zan ƙara. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa ƙawata.
Kuma kin san ma menene?
Sai kin faɗi.
Shi mai gidan da kanshi ya faɗa cewa duk wani abun da kike buƙata na ɓangaren abinci ko wani abu, ki sanar da ni, ya ba da umarnin a ringa baki.
Ya faɗa?
A gaskiya na gode, na gode ƙawata.
Ni ma godiya nake sosai.
Da Allah ki miƙa mishi godiya ta.
To ba damuwa.
Ce mishi na gode.
Ba matsala.
To yanzu bari in koma gida.
To ki gaida su mama.
Da su ci.
Na gode sosai.
Yawwa sannu.
Ko in raka ki ne?
Ah, ki koma fa.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Ki daina kuka ƙawata. Zan kai ki inda za a share miki hawayenki.
Za ki kai ni inda za a share min hawaye?
Ki yi haƙuri. Na san halin da kike ciki. Zan yi amfani da damata in da miki da 'yancinki.
Za ki dawo min da 'yanci na?
Tabbas zan da miki da 'yancinki.
Allah ko?
Allah, kar ki damu.
Kin ga ƙawata, ni fa gaskiya na zo da faɗa miki. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Kawai mu je ki ba miji ki haƙuri ya mai da gidanki shine magana.
Ni kunya nake ji.
Kunya? A tsaya kunya. Kina nan wata za ta je ta ƙara aure miki shi. Kina ta kunya. Zauna ki sha kunya.
To shikenan.
In ana da rai ba za a guje wa aure ba. Me ake yabo ba halin mahaƙurci ba, zuciya da so ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba, har zuwa ina ba a canza hali ba.
Kin gani?
Inna lillahi. Ƙawata? La. Anya mijin nan naki zai dawo da ke kuwa? Kin ga a baki take bashi. Kin ga shi ma a baki zai bata. Ƙawata? Gaskiya mijin nan naki na son matan tashi. Anya ku zai dawo da ke?
Muje.
Inna lillahi. Muje.
Shi yasa ni ma ko da yaushe nake ƙara gaya maka kowane irin hali zaka shiga a kaina kakka karaya. Kuma sannan ni abin da yayan mu yake yi maka ni bana so, kuma tuntunan kai ne ka hana ni in gaya ma wa umma. Amma na rantsi da Allah har inda ya ƙure ni ko ba abin da zai hana ni ban gaya mata.
Ba shi ba ne matsala. Bayan yayanki, saurayinki ya shigo cikin matsala.
Saurayi na kuma?
Tabbas. Maryam,
Kada ka ƙara cewa saurayina, saboda ba ni da wanda ya wuce ka.
Na ji babu wani magana saurayinki. Dawo. Ko ke fa?
To amma kar ka ƙara cewa saurayina, saboda ni ka san kai ne kaɗai nake so a cikin zuciya.
To ba komai, na ji na amince. Wai da tafiya zaki ki banna an?
To ka ɓata min rai.
A'a.
Ka zama idan gani na Maryama, a sanna so yake yin girma.
Ƙawata, ke kin san me yasa na janyo ki wajen nan?
A'a, sai kin faɗa.
Ai magana nake so mu yi da ke, amma bana so in cikin gidan nan namu su ji ni. Wallahi aure nake so.
Amma kin tuntuɓe shi?
Na san shi, in na tuntuɓe shi ba matsala, saboda na san yana mahaukacin suna.
To ki tuntuɓe shi sai mu shigar da maganar cikin gida.
Haka za a yi, sai mu koma daga ciki.
Allah ya kyauta.
Da kai zan zauna da'iman masoyin Maryam.
Wato Maryam, kullum ko wallahi son ki ƙara yawa yake a zuciyata.
Zuciyarka kaɗai ka sani? A kowane lokaci, a kowane minti, a kowane daƙiƙa son ka ƙara ƙaruwa yake yi a cikin zuciyata. Har idan zan kwanta bacci, hotonka nake kallo a cikin wayata. Har na yi bacci.
In tambaye ki mana, wai ina ƙawarki Jamila kuwa?
Ni na ma ji a jikina yanzu nan za ta zo ma daɗewa.
Kai.
Assalamu alaikum. Ka ji 'yar alak ko?
Kai, anya ba haɗa baki kuka yi ba kuwa?
A'a, wani ba haɗa baki.
Yanzu fa nake tambaye ki.
Jamila, kin iso?
Na iso. Wallahi wani waje zan je ma mai nisa, na ce bara na biyo ki raka ni.
A'a to, kin ga daman ko ba abin da muke yi. Salim, ba sai mu raka ta ba?
Duniya na iya yadda kika ce ai haka za a yi.
Ka tashi mu je ko?
Maryama, Maryama, Maryama.
Salamu alaikum. Umma. Umma. O kina ɗaki kenan Umma.
Salim, lafiya? Na naga ka shigo cikin farin ciki haka, me yake faru?
Wallahi Umma, ina cikin farin ciki yau Umma.
To alhamdulillah, ni ma haka nake so, ina son ga koyaushe ka kasance cikin farin ciki.
Nan magana dai Umma, kun yake nake ji wallahi Umma.
Me abin kunya?
Eh Umma. Ba na gaya miki ba Umma, mashirmanta ne sosai wallahi.
Ba wani mashirmanta. Muna cikin ɗaki muna bacci sai muka ji ana magana farin ciki, kuma mu muna farin ciki.
Sai kuwa, saboda yana bacci sai dariya ke na kyakyace da dariya. Ko ba ka bane?
Kwarai kuwa.
Yawa.
To tsaya, na ji kuna farin ciki. Ni da nawa na shigo gida. Ku kuna gida, me yasa ku farin ciki?
Shi da yake bacci ya tashi da farin ciki, shi yasa.
Eh.
Ka ce yau murna dai kan murna.
Sosai.
To me yasa ku farin ciki?
Yau na ganta, ga ni ga ta ido da ido.
Ta zo.
Bazawara?
Bazawara.
Tsaya, ina zuwa. Kaya alƙawali za ka ban mai?
A?
A, kaya alƙawali za ka ban mai.
Wace ce wannan?
Wata ce ta zo ba, ne ka dawo maza ba. Ina na hango ka a ɗaki ana baka abinci a baki.
Wallahi ga ya mai kowace ce.
Maryama.
Maryama?
Kware kuwa.
Ta zo nan?
Eh. Waje na kuma ta zo.
Yawwa, eh ga mai.
Barka jin gaya maka, wallahi in dai Maryama ce tafi ƙarfinka.
Kai, ka daina kuka da Allah, ba ka kyau da kuka.
To.
Kai, to kai waye kai da zaka ce wai tafi ƙarfin shi?
Gaya mai.
Ha? Nawa kake?
In ba kin ji go? Kin ji abin da nake gaya miki, mu ga mashirmanta ne wa'annan.
Ban da abun su, wannan ai ikon Allah, wannan ai kaman ƙarfin hali ne.
Umma kin ga, ni gaskiya ba zan iya wannan shirman da suke yi ba. Zan je in kwanta umma, wannan ƙyale su.
Ah, kina ji. Wannan fa ina ga duk yanda aka ya fara shaye-shaye.
Akan ki komai zana jura, farin ciki ko akasi. Maryama.
Ah. Kuma wannan nan ya zo zauna kenan.
Salim.
Wannan nan ya zo kenan.
Salim. Ha! Ka zo ka buga tagumi. Ana ta neman ka cikin gida, ka zo bayan gari ka zauna. Me yake damun ka ne?
Gaya mana me yake faruwa ka zo nan bayan gari kai zabga tagumi. Gaya mana me.
Ni da duk duniya kun san matsala na guda biyu ne.
Me matsala kan Allah da Mun sani.
Kuma kun sani. Sai dai idan za ku iya mun maganin su.
In Allah da ko me za mu yi magani.
Kakka na faɗa.
Za ku iya mu maganin soyayyar da nake wa Maryam?
Wala ai zuciya ne wannan, na za mu iya shiga zuciya. To yau dai tambayar ta biyu, in Allah da ba za ta gagare mu ba.
Ƙwarai.
To babban matsala ta ta biyu shine kun san yayan Maryam ɗin nan ya riga ya tsane ni, bai so na. Kuma na rasa dalili.
In dai wannan ne, kakka damu.
Ka tabbata?
Alƙur'an kakka damu. To shi da ba ubanta ba, ba koma bai takura ma yarinya, in aka bashi shi zai aure ta. Ha!
Kai.
Ye?
Za mu je mu same shi in dai wannan ne. Za mu ya matsa shi mu hargitsa shi mu kwikwiya shi.
Ka tabbata?
Ni farko fa da naga yana yawo, wallahi na ɗauka da ƙabi ne a fuskar nan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ashe bai fuskar ne, haka Allah ya halittar abu.
Halittar mazan ne.
A ƙato sanyi ne. Sanyi ne. Rabu da shi. Abin da muke so da kai, ka je gida ka ci abinci. Ka huta, in Allah da matsalar ka ta kau. Baka da matsala insha Allah.
Ka bar mu da shi kawai.
Ba dama haka kuke so na.
Ai muna ƙaunarka kana ran mu.
Kai mu ka rana mana hankali. Wata in za ka je taɗi wajen Maryam ba ka ɗiba mu mu tafi tare.
Dakata mana, haba.
Ha?
Wa ya gaya muku Maryam irin bacin da ake zuwa ku da irin kurinta ne?
A haba. Okay.
Dan Allah haba.
Wata mu za ka zaga kenan.
Ko? Dakata, wannan ba zagi ba ne ba. Ba yadda za a yi in kwashe ku kawai in tafi wajen Maryam da ku. Haba dan
To ka san Allah sai mun ƙwace ma ita.
Ku ƙwace Wara ƙwace?
Wa haka ne. Eh, ka ita Maryam din.
Gaskiya kanku ya kwance.
Wai kai da me ka fi mu ma? Da me ka fi mu? Da me ka fi mu?
Wannan sako ma kake yi wallahi. Ni dan Allah ma kun dame ni, zan je gurin ta ni ku kare ni dan Allah. Haba. Ku ta kai da ku ta hauka nake tafi da ku.
Kume? Kume kace? Ku ta kai?
Kai.
Ye?
Kan shi ya zaga ai ba mu ba.
To ni in ban da ma abun Maryam me za ta yi da wannan? Yaro he ka ce bakwai ni. Dan ganin dan iskan nonon bai ishe shi ba. Ka ji dan iska yana neman ya rena mana.
Sai dan gemu kuyat wa da kuya kaga
Dalla dube shi. Kafan ma nashi dan iskan hagu da dama.
So, ina zuwa haka?
Wallahi za mu je ne, ina ne ta aike mu can gaba.
Allah sarki.
Da Allah ka yi haƙuri abin da yayana ya min, ban ji daɗi ba.
Ai ni karki damu Maryam, hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa ne a game da soyayyarki.
Gaskiya dai kuna burge ni, ina muku fatan Allah ya bar ku tare.
To ba damuwa Jamila, muna godiya sosai.
Wai Salim ina kai ne?
Wallahi ba inda za ni, kawai na ɗan fito bayan gari ne da yawo haka.
To mu je ka raka mu inda za mu.
Shikenan da kika ce haka za a yi.
Maryama, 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 akan ki komai zana jura, farin ciki ko akasiri.
Allah dakata, daman ina neman ka. Ina son jama kunne ne in yi warning ka sosai saboda Maryam. Abin da nake so ka sani, in ka kalle ni ka san cewa ni ba sa'an ka ba ne. Ka gane ai, kuma Maryam ba kalan irin macen da zaka nuna kana so ba ne. Ina gaya ma wannan magana in ba kana son mu samu muguwar matsala da kai ba. Na dai gaya ma kenan.
Dakata malam. Kai ba namiji ba ne? Kuma kana ansa sunan kai namiji ne ko? To idan ka cika kai cikakken namiji ne, ka je ka ansa soyayyar ta. Kai ka kai namiji.
Ba tambayar ki nake yi ba.
Dan Allah in wani laifi ne maka, na ga kwana biyu ka canza mun, ka yafe mu.
Ba laifin da kika yi min, ni ba abin da kika yi min, kawai ni haka yanayi na yake, haka hali na yake. Ku kenan ku mata ku burin ku kullum a dinga sake muku. In kika ga na abu ba na buƙata ne kawai, sai ki zo ki zauna a nan kina kuka. In wani ya shigo sai ya tunanin wani abu nake miki, me nake miki? Irin matan nan munafukai ne wallahi, ki tashi ki wuce. Ki tashi ki shiga ciki nace. Ko ba ta miki rai. Ba ki tashi ba ko sai na tattaka ki. Hello? Okay. To suna ina? A, daga yan musu kasu tafi. A, kai, na ni ba na son wani abu wallahi. Kawai su tsaya su fahimci juna sai abu yadda ya kamata. Okay. Ba matsala. A wannan yarinyar fa ta haɗu gaskiya ta yi.
Ta mu. Eh, ina ga zan zo. Gaskiya zan kakka damu. Eh, ko hotel ne ba sai a kama ba. To ba matsala insha Allah. Eh, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Malam, lafiya?
Ya kake, ya kwana biyu?
Na ganka a cikin gida na, me
Eh, ba gane ni ba kenan.
Waye?
Ai ni kawun Bilkisu ne ai. Na zo daga can garin ai.
Kawunta kamar ya?
Eh, kawunta ne, ba ka gane ni ba. Lokacin da kake zuwa nan taɗi wajen ta muna haɗuwa da kaya muna gaisawa. Ba ni ne ma ne waliyin ta yi. Na aurenta da aka yi ba. Ai ka san dama ni kawai na zo ne domin ga lafiyarta kuma mu gaisa. Da ku dai shi ne.
Wa alaikum salam.
Kawuna ne fa.
Kawunki? To kawai haka kawai sai zai dinga zuwa mana gida, me ya faru?
Ya kike, kina da lafiya ne ko?
Kuma ba a gaya mun zai zo ba, kawai sai in zo in ga ƙato cikin gida.
A'a, kamar ya kuma ni fa kawunta ne fa. Kuma dan na zo gidanka kuma har ka ce kuma wani wai ka ga ƙato ciki kuma sai an gaya maka. Ni ne fa waliyin ta fa, na gaya ma kuma.
To ba an ɗaura auren ba kuma me kawai wata ɗaya da yin aure sai ku fama zuwa mutum gida in banda san abin nan kawai ni shigowa ne da ganka kin kin a cikin falo. Ai sai ka kira ta sai ku tsaya ƙofar gida sai ku yi magana za ku sai ku je ba ya ka shigo falo ka zauna ba.
Haba kai ko malam, wannan irin magana ne kake yi haka? A matsayina na mahaifinta ko kai aka kira ni uba ne tunda ni mahaifinta ne dai. Ka gani? Amma kana faɗin irin wayannan maganganu, me yake faruwa ne haka?
To yanzu ka zo kun gaisa ba sai ka tashi ka tafi aiko.
Haba.
Na ce kan da ka zo kun gaisa sai ka tashi ka tafi ko tunda ba gidan
A'a, ba sai ka mun wulaƙanci ba. Haka.